Duk abin da ake so a bashi matsayi da daraja, a nuna muhimmancinsa, akan turo da abubuwan da suke bayanai game da wannan abun don su fito da darajarsa da kuma kimanta wannan abun. Kamar haka, Allah ya girmama mu, ya mutunta mu, duk da mu bayinsa ne da ya halicce mu, sai ya saukar mana da Alƙur'ani mai girma, ya kuma zaɓi mana malami mafi girman malami a cikin duk nau'in malaman da ya turo su koyar da wannan littafi. Wannan zai nuna cewa akwai butulci mai girma ɗan adam ya rayu a musulunci amma bai iya karanta Alƙur'ani ba, ko kuma ya iya amma bai karanta Alƙur'ani. Ɗan uwa, ina kiranka da wasu alkhairi guda biyu. Na farko, ka luzumci karanta Alƙur'ani, domin kamar yadda Allah ya ɗaukaka sha'anin littafin, haka yake ɗaukaka sha'anin waɗanda suke karanta shi kuma suke hidimta ma littafin. Na ƙarshe, wanda ya zo da littafin ya cancanci yabo, ya cancanci godiya, ya cancanci a jinjina masa, shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Hanya mafi girma ta jinjina masa bayan biyayya gare shi, yawaita salati a gare shi, karanta Alƙur'ani, yawaita salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, zaka ga alkhairi a rayuwa. Allahumma salli wa sallim ala nabiyina Muhammad.